يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mahalicci mu, mamallaki mu, wanda ya ba mu rai da lafiya da kuma ikon halartar wannan masallacin juma'a mai albarka da Kaduna State, Abuja, domin sallar juma'a. Muna fata Allah ya taimake mu yi wannan sallah cikin aminci, kuma Allah ya karɓa mana ita. Bayan wannan, insha Allah fahimci mai ma mai shigo, za mu ƙara maimaita wato faɗakarwa da tambihi ga muhimmancin addu'a wadda yake ibada ce. Allah ya umarni da mu roƙe shi ko yaushe. Ko yaushe Allah ya umarni halin da muke ciki mu roƙe shi, ko a cikin jin daɗi ko a cikin tsanani, a kowane lokaci. Domin sani kuma kada mu manta, don mun ji shiru, mun ji kamar ƙura ta lafa, barazanar Amerika na kawo ma ƙasar nan hari. Kada mu gani cewa kamar ƙura ta lafa, maganar ta wuce, sai kowa ya zo ya ta bacci ya ƙi addu'a. Kada mu yi wannan, domin su kullum suna can suna ba bacci suke ba, su shirye-shirye suke yi. Yaya za su inganta tattalin arzikinsu, ya za su inganta siyasarsu da ƙarfin mulkinsu a sauran ƙasashe. Ya za su zamanto ko shi su ne a gaba, su ne aka dogara a gare su. To kaga da wanda yake neman wannan ba bacci zai ba. Ba bacci zai ba, duk wanda yake neman wannan. Duk wanda yake neman ɗaukaka duniya da lahira ba bacci zai ba, zai tashi tsaye ne da gaske ya bi dalilai, hujjoji, sabab na yadda zai samu wannan ɗaukaka. Ƙarfin tattalin arziki ne na duniya, kaga dole su tashi su neme shi. Ƙarfin makamai ne na duniya wanda shi yasa ake tsoron su kullum, shi suke ta ƙirƙirwa na ƙare dangi, na ƙare duniya baki ɗaya ma, kullum shi suke ta ƙerawa, domin sun san rayuwa idan baka da ƙarfin mulki, baka da ƙarfin wato makami, to wata ƙasa za ta zo ta mamaye ka. Da wannan ƙarfin makamai kala-kala na jiragen sama, na bama-bamai, na menene, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda suke ƙera kullum, to da shi ne ake tsoron su don dole. Yanzu idan ka haɗa Najeriya kakaf, makami nawa take da shi wanda take ƙerawa? Wane makami muke ƙerawa wanda zai za a ce dai za a tinkari abokanan gaba? A ina muke ƙera su? Babu da su. Ba ma ba mu ƙera ba, wayanda 'yan ta'adda, bandit da wane ne da wane ne suke da su ba. Kowa ya tabbatar cewa sun fi na Najeriya ƙarfi. Ko ba haka ba? Makamansu da suka samo da suke yaƙin mutane, manyan manyan sojoji sun tabbatar da cewa sun fi nasu ƙarfi. To kun ga tunda muna cikin wannan hali na rashin makamai, Dole mu dawo ga makami na Allah, shine mai addu'a, shine makami namu. Mu roƙi Allah duk wani wanda ya nufin mu da makirci, wanda ya nufin mu da ya zo ya afka mana, ya kashe mu, ya wargaza ƙasar mu, ya tumɓuke shugabanni. Domin idan suka zo ba kowa za su bari ba, saboda Allah ce innal maluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alu. Masu ƙarfin mulki daga wata ƙasa, shugabanni daga wata ƙasa masu ƙarfi, idza dakhalu qaryatan, idan suka shigo wata ƙasa, afsaduha, za su yi mata kace-kace, za su wargaza ta, kamar yadda muke gani. Akwai ƙasar da Amerika ta shiga bata wargaza ta ba? Eh, afsaduha, za ta rushe ƙasar. Duk wani ma'aikata za ta rusa, duk wani kamfani za ta rusa, duk wani airport za ta rusa, duk wani gidajen abin nan mai da wutar lantarki da asibitoci duk za ta rusa, da makarantu. Afsaduha gaba ɗaya duk sai ta rusa. Wa ja'alu a izzata ahliha azilla, sai ta sanya shugabannin ƙasar nan kaskantattu, ta karɓa mulkin daga gare su, ta kore su, su bar ƙasa, suna ɓuya, suna gudu. Akwai ƙasar da Amerika ta shiga ta bar wannan shugaban ƙasa? Eh, babu. Ba ƙasar da Amerika za ta shiga ta je ta kashe wasu abin nan masu tada ƙayar baya da bar talakawa ko ta bar shugabanni, ba ta haka. Da ta je target ɗinta asibitoci, makarantu, wuraren sojoji, ina ne ina ne, gidan shugaban ƙasa, a kama a rataye wani, wani ya tsere da gudu. Wa ja'alu a izzata ahliha azilla. Allah ce wa kazalika yaf'alu. To haka suke aikatawa, haka suke aikatawa duk inda suka shiga. Saboda haka ashe idan suka shiga a ƙasa ba alheri ba ne ba, ba su barin shugaba, ba su barin talaka, ba su barin kowa. Aya ce ta Allah, Suratul Namal: innal maluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Ya kuga ba abin wasa ne ba. Duk wani mai mulki, duk wani wanda yake kan mulki zai rasa mulkinsa idan sun shigo. Za su nemi nasu yan leƙen asirinsu, mutanensu, sai su ɗora su. Su kuma ba abin da za su yi sai abin da aka ce musu su yi, shi ne kawai za su ci gaba da yi. Je kana yi ka kenan. Munafukan ƙasa su ake ɗaukar ƙasa a miƙa musu, a ba su ragaman mulki. Su da ma karnukan korarsu ne, sai abin da suka ci. Ku duba irin su Iraki, suwa suke mulki yanzu? Ko sunansa an sani ma sosai? Da me ake yanzu? Libya fa, wane ne shugaban? Eh, an wargaza ƙasa, an kashe shugaba. Iraki an wargaza ƙasa, an kashe shugaba. Syria an wargaza ƙasa, an shugaba ya tsere. Sudan haka, shugabanni sun tsere, an wargaza ƙasa. Duk inda Amerika ta shiga haka take, duk ba ta barin kowa. Allah ya kare mu daga sharrinsu. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'i. Akwai addu'a guda da nake so in karanta insha Allah ka hance Imam ya zo. Ita addu'a ce ko wancan karo mun karanta, wato du'a man khafa zulmal sultan, du'a man khafa zulmal sultan, addu'a ga wanda yake jin tsoron zaluncin wani shugaba, zalunci na wani shugaba wanda zai ƙwace maka haƙƙinka, ko zai kashe ka, ko zai musguna maka, ya maka duk abin da ya ga dama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ce Allahu akbar, Wannan sananniya ce, addu'a tana cikin Hisnul Muslim, kuma Imam Bukhari ya ruwaito ta a cikin Adabul Mufrad, wanda ce bai mama yake karantar da mu, hadisi na 708. Kuma Imam Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Shine Allahu Akbar. Allah shine mahi girma. Allah shine mahi girma. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allah shine mahi rinjaye, mafi buwaya daga halittunsa baki ɗaya. Duk halittunsa tun daga mala'iku, aljannu, mutane, kowa da kowa. Allah shine mafi buwaya, ya buwaye kowa, ya fi ƙarfin kowa, shi yake maganin kowa. Allahu azmi ma akhafu wa ahzar. Kuma Allah shine mahi rinjaye, mahi girma ga abinda nake jin tsoro ko kuma nake sauna. Abinda nake tsoro, nake sauna, nake fargaba da ya zo ya same ni. A'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina neman tsari, ina neman tsaron Allah wanda yake babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Kaga wannan duk yabo ne ake wa Allah. Za ka roƙi Allah buƙata, dole ka yi fadanci, dole ka girmama Allah, ka nuna ƙarfin mulkinsa da ikonsa da buwayarsa. Almumsiki samawati sab'i, Allah shine ya riƙe sammai bakwai. Almumsiki samawati sab'i, Allah shine wanda yake riƙe da sammai bakwai. An ya qa'ana alal ard illa bi izni, domin kada su faɗo, kada su rusgo su danne duniya gaba ɗaya. Allah ya riƙe su. Ai Allah ya ce ya halicci sammai ko da gairi amadin tarawnaha. Sama da Allah ya halitta ba ta da wani ginshiki, ba ta da fila da kuke gani. Wa ya taba ganin fila wani ginshiki daga nan ƙasa ya tashi ya sama aka shi ne je tare sama? Kamar yadda muke gani ga filoli na a cikin masallaci sun tare wannan POP da katakon da yake sama rafta kada su rusgo. To Allah shi ya riƙe sama, sammai guda bakwai, ba ginshiki, ba fila, domin kada su auko ma ƙasa. Kaga Allah kenan yana hana kowa ya zo ya auka mana. Allah yana riƙe kowa, duk ƙarfin mai ƙarfi Allah zai canza masa tunani kada ya zo ya auka ma mai rauni. Illa bi izini, to sai da izinin Allah. Duk abin da kaga ya faru to sai da izinin Allah. To wannan riƙe da ya musammai kada su zo su faɗo a ƙasa su rusa su da izinin su. Saboda haka yabo ne ga Allah, iko ne na Allah, mulkinsa. Allah muna neman tsarin ka min sharri abdika fulani, sai ka ce daga sharrin bawanka wane, sai ka faɗi sunansa ana. Na fata an gane. Min sharri abdika wane, misali wane ne zai kawo mana hari wanda ya barazana? Donald Trump. Anan sai ka faɗi min sharri abdika Donald Trump, daga sharrin bawanka, domin bawanka ne, kai ka halitta shi, ɗan bawanka ne, ɗan boyarka ne, jikan bawanka, jikan boyarka ne, kowa bawanka ne. Kaga bawa ai kaskanci ne ko? Kaga ba mu kai matsayi na mahalicinmu ba, duk bayan sa muke. Nan Allah ya fi ƙarfin ko ya fi ƙarfin wannan bawa guda, wa junudihi, da rundunoninsa na yaƙi, duk rundunoninsa, makamansa wanda za su taso ba abin nan pilot, ba matuƙin jirgi, duka rundunoninsa ko ne iri ne, na cikin ruwa, na sama, na ƙasa, na guba, na iska, duk suna da wannan makamai na iska wanda in sun watsa iska ya zo mutane su abin nan su sheƙa sai kuma su mutu. To duk rundunonin yaƙi ne nasu. Wa atba'ihi, Da mabiyansa, magoya bayansa, wanda yake shawara da su, su ministan tsaro, sakataren tsaro, da wane ne da wane ne, da masu bashi shawara. Wa ashiya'ihi, da mabiyansa, ma'aikatansa na kowace ƙasa. Kun na gaya muku, Amerika ba inda ba ta da mutane. A ko'ina duniyar nan tana da mutane, ko'ina, kowace ƙasa, har shugabannin ƙasashe wasu da Amerika suke wa aiki. A ma'aikatu, a cikin kowane aiki da ka sani na duniyar nan, a ƙasar ku Amerika tana da nata wakili. Masu rubutu a jarida, masu faɗa a je, masu ga su nan dai, tana nan da mutanenta a makarantu ko'ina, a masallatai ma. Wa'azin da ake yi, akwai masu ɗauka, masu rubuta, suna aika ma Amerika, ai ga wanda aka ce. To dukkan su har da su a ko'ina suke, za a haɗa da su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Minal jinni wal insi, na daga aljannu da mutane, har cikin aljannu, shedanun aljannu da shedanun mutane, magoya bayan wancan azzaluman shugabanni, dukkan su a haɗa su. Kai da ka ga mutum yana hauka, aljani ne a jikinsa, ko ba haka ba? Duk wanda ka yana da hauka, aljani ya shiga jikinsa. Kuma Donald Trump, mutane da dama sun san cewa abin da yake ba hankali ne, ba aikin hankali ba ne ba, domin ba shi ne ya fara zama shugaban Amerika. To akwai jinnu a cikin shi. Eh, ƙwarai mana, akwai jinnu a cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa minal jinni wal ins, dukansu da aljannunsu da mutanensu. Sai mu ce Allahumma kullana jara, Allah ka zama mana kariya, katanga, shamaki, min sharrihim, daga sharrinsu, min sharrihim, daga sharrinsu, na auka mana, na zuwa su wargaza mana ƙasa, su kori shugabanni, kashe talakawa, su kashe kowa da kowa, su wargaza ƙasa. Allah ka kare mu daga sharrinsu. Jalla sana'uka wa azza jaruka, girman ka ya ɗaukaka da yabonka da buwayarka. Wa tabarak smuka, sunanka yayi albarka, ya ɗaukaka. Wala ilaha gairuka, kun babu abin bautawa wanda ya cancanta a bauta mashi da gaskiya ba kai ba. Babu wani abin bautawa ba kai ba, ya Allah. Wannan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a karanta salasa maratin, sau uku. Salasa maratin, sau uku. A rinka karanta wannan, yadda Allah riƙe sammai guda bakwai ba za su rusgo ba su zo su danna ƙasa mahalaka, to haka Allah zai riƙe duk wani mutakabbirin jabbar, duk wani shaiɗan, duk wani mahaukaci, duk wani aljani. In ana wannan addu'o'i muka dogara ga Allah, Allah zai mana maganin su. Saboda haka kada mu yi bacci, kada mu ga kamar ƙurar ta lafa. A'a, kowa yana da labari, ana gani. Ba wai wannan rubuce-rubucen da wayancan wasu kiristoci suka yi kaɗai ne ya tunzura su su zo ba. A shi kaɗai ne ba, mun sha faɗa. Daga ciki akwai tattalin arziki, musamman ma wannan mai na Alhaji Aliko Dangote. Ai an yaɗa bidiyo wanda yake bayani cewa yanzu dai mai na fetur, insha Allah, sai dai a ɗauka ga Najeriya a je a kai masu ƙasashe. A ina jin an ga wannan ko? Sai dai a ɗauka daga Najeriya a kai ma ƙasashe har su America. Ko ina Turawa. To saboda Allah, ina za su yi farin ciki da wannan? Ina za su ji daɗi? Ina za su yi murna? Mu da suka ɗauke mu a matsayin bayi, ba mu da madogara sai a wurinsu. Sai yanzu gashi daga nan ne yanzu za a kai masa arziki. Mu da ake satan mai ta barauniyar hanya ana kai musu, suna tacewa, suna dawa, suna sai mu da tsada. Yanzu a ce a'a, an toshe wannan barauniyar hanya. Eh, ai ba za su ji daɗi. Saboda haka mu ci gaba da wannan addu'a. Allah ya ƙara ɗaukaka mu a kansu. Yadda suka bautar da mu, Allah ya dawo da su bayi, ya ɗaukaka darajar mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu shi, ya ba mu ladarsa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya kare mu daga sharrin Trump da mabiya bayansa.
Da masoyansu duk Allah ya kare mu daga shi, ya ba mu cika da imani.